Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wudud. Kashful gummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi. Yau mun zo yin aiki. Wannan aikin ga kayan aikin shi, sunan shi Ilam. Aikin nan sunan shi Ilam. Karim Abdulkarim, ka ce aikin Ilam in nuna mutane yadda ake yin shi. Saboda Ilam mu muna kiran shi Ilam kun fayakun. In ka zo jeji yanzu yanzu ka zo ka yi aikin Ilam. In ka je gida ka kwana ka wuni bai yi ba, time nasu ya zo daidai bai yi ba, ba ka yi Ilam ba. Ilam ka yi shi awa 24 ne. Da yardan Allah fa. Kaga inda za ka yi da ramin ba? Wannan ludayi ne. Kaga ayoyin da na rubuta jiki ba? Wannan turarensa ne. Gashi. Wardu Fas shine sunan turaren shi, Wardu Fas. Turaren nan 250,000. Aikin Ilam zan zo yi yanzu, zan nuna maka yadda za ka yi da shi. Kaga wannan nonon raƙumi ne. Aikin Ilam ba zai yiwu ba sai da nonon raƙumi. Ka gani? Wannan nonon raƙumi ne. Mai gida, kuɗi ne yake kawo kuɗi. Idan ka yarda haka ne, ba ka yarda ba ma haka ne. Ka yarda ko kar ka yarda, wannan kai ya dama, ni bai dame ni ba. Kaga aikin Ilam kenan. Ilam kun fayakun. Wasu malamai sunan ne kawai suka sani, aikin ma ba su sani. Wasu sunan ma ba su taɓa ji ba tun da aka haife su. Allah ya sa mu dace. Ba ka sa nonon raƙumi ba? Kaga wannan? Ka haru? Kaga wannan? Haka za ka yi da wannan. Bukata da bukatanka. Saboda aikin Ilam yanzu yana sawa kaman kana da matsayi ana so a ƙwace, ko kuma mutum wanda yana tare da ka gane ma'anan Ilam, kana neman babban matsayi ko kuma kana da matsayi, ko kuma kana aiki da mutum haka ya zo ya ci kuɗinka ya ƙi biya ka, ko kana bin mutum bashi, ko kuma ka sa gidanka kasuwa ya kasa a siya, ko kuma mutum wanda kana so wannan abun ya faru shaf shaf, ko kuma akwai gwamnati ya maka alƙawari bai cika ba, ko kuma alal misali yanzu ka nema abu a gun mutum yana da shi ya ƙi ya baka, ire-iren haka ne. Ko kuma kana so dai ka yi babban wani abu yanzu, an zo an danne hakkinka, ko kuma an kama gidanka an ƙi a baka, ko gwamnati yana so ya rushe wurinka ko shagonka, ko kana bin wani babban kuɗi ya karɓa ya ƙi ya baka, ya saka blacklist ya gudu, ire-iren haka ɗin. Ilam ne yake tono su, ko ina suke sai sun kawo kansu. Sai dai in ba hakkinka, in hakkinka ne sai sun kawo kansu. Shine Ilam, ma'anan shi kenan. Kaga wannan duk ƙaharu ne, amma ƙaharun mun rubuta shi ta Abarani. Ka gane? Malaman da sun san ya ƙaharu sun sani. Ƙaharu ne, amma mun rubuta ƙaharun ta Abarani ne, Abarani. Ba za ka iya gane ba. Abarani yana ƙasan Misira, akwai wannan yaren. To, ba an saka wannan guda uku ba? Kaga wuƙan nan? A tsakiya za ka sa. Kafin ka sa, kaga wurin saka suna, za ka sa sunan mutumin da abun da kake so. Shaf shaf ne wannan fa, awa 24. Ka sa wuƙan a tsakiya, ka gani ai, aikin Ilam kenan. Wuƙa na biyu, time ɗin da kake so kar ya wuce abu kaza ya faru. Wuƙa guda biyu ba? Ga turaren. Idan za ka zo ka zuba turaren a rami sai ka yi addu'a. Billahi taufiki, billahi taufiki, billahi taufiki, billahi taufiki. 1000. In kai ka gama shine za ka buɗe wannan turaren. Gashi, kamar yadda na buɗe gashi. Sai ka zuba. Ka gani? Ba an zuba ba? Na gida wannan shine gobe da nisa. Ba an zuba wannan ba? Wannan mai gishiri ba? Ka gani? Kuɗi ne yake kawo kuɗi. Kuɗi ne yake kawo kuɗi. Gashi, ka gani?
Suga ne. Wannan kuma suga ne. Wannan kuma zuma ne. Ka ga yadda ake yi ba? Har goron ma kana so za ka bari, don kayan aikin duka za ka sa a nan. Kar iska ya tafi da su. Domin ana buƙatan aikin awa 24. Mai gida, ka ga aikin ilam kenan. Idan mutum ya karɓi kuɗinka ya ƙi ya biya ka, ko kuma wani kana neman abu a wurin shi akwai shi ya ƙi ya baka, ko kuma abunka ne ya kasa yiwuwa kwata-kwata, duk abun da ka yi bai yiwu ba awa 24, mai gida. Ilam ne wannan. Ilam, ilam kun fayakun. Wannan ban taɓa yin shi wa mutum. Kai, bari mu bar magana kawai, duk wanda ya gani yanda na yi haka hakan za ka yi. Ka faɗi uzurinka don Allah ka yi wannan. Haka zalika idan mutum ya dame ka man kai mishi wannan, in ka rufe ramin kafin ka je gida Allah zai iya masa rasuwa. Amma yanda yake kashe mutum ko yanda yake haukata mutum ko kuma yanda yake zaluntar mutum, ni ba zan iya bayarwa ba. Inda in ka yi za ka samu buɗi. Yanda in ka yi Allah zai ɗaga taurarinka. Don wannan yanzu in ka gyara kanka taurarinka zai ɗagu. Yawanci da wannan nake ɗaga taurari. Yawanci da wannan nake yin transfer. Saboda me yasa yanzu idan na gyara wannan na gama zan nemi farin ƙyalle ne. Yadi ɗaya a nan, yadi ɗaya a nan, yadi ɗaya a nan. Zai kwana, in gari ya waye zan zo in ɗauki farin ƙyallen. Za a ajiye farin ƙyallen da na ɗauko a nan. Zan je da shi gida, za a saka tukunyar lamba 4 a tafasar awa 4. Wannan ruwan farin ƙyallen ne za a ɗaura jikin mara lafiyan. Ruwan da aka tafasar ɗin in ya huce kaɗan za a wanke mara lafiyan da ruwan. Sannan zanin, kamar yadin likafani yadi ɗaya ɗayan nan. Za ta yi ɗaya da zani, za ta yi ɗaya da ɗaurin ƙirji, za ta yi ɗaya da ɗankwali. Za ta kwanta, in gari ya waye za ta kunce ta gani. Duk jinyanta zai koma kan farin ƙyallen gaba ɗaya. Mai gida, ba wai magana muke kaman ka zo mu yi maka fa, kai da kanka in kai za ka ga ikon Allah. Ba sai ka zo guna ba, ka yi wa kanka. Aiki na akwai tsada. Haka zalika ni ban da time na mutum. Kar ma ka ba kanka wahala magana. Idan ka zo neman buɗi ne, ka ga yanda yake ba za ka binne da ƙasa ba. In ka zo yin mugunta ne ake binnewa da ƙasa. Yanzu na nuna ne. Kuɗina na siya turaren 250,000 wani wuri, amma ni mutumina 180,000 yake kawo mun ga turaren. To al'umma, ina ƙaunan mutane. Ba abun 200,000 fa, ko abun miliyan 200 ne in ina da shi a lokacin zan iya yi don mutane su yi farin ciki. Saboda na yi wa Ubangiji alkawari. Haka zalika mutum ya yi magana na mai kyau ko ya yi mara kyau, oho. Ni dai abun da nake so, in kana da ji da kai ka yarda da kanka, ka zo ka same ni a inda nake sai ka raina mun wayo ko kuma ka gaya maganar da kake gaya baya. In ka haɗa ido da ni ma, za ka canja shawara. Tun kafin mu yi magana da kai za ka canja shawara. Wannan yin Ubangiji ne ba kai ba. Ga bidiyon nan za mu cire itatuwa. Allah ya sa mu dace.
Subscribe my YouTube channel.